الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر، يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 16 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da karatu a tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, kuma a wa'innan kwanaki masu tsada na goman ƙarshe na Ramadan. Kamar yadda aka saba, kafin mu fara ga tambayoyi. Mai tambaya na farko yake ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ce, "Malam, kayi bayani cewa za ka iya bin sallah bayan kayi a wani wuri." Shine bayanin da muka ina kwana biyu da suka wuce. Mutum ya yi sallah a unguwarsu, sai ya zo wani masallaci, sai ya ga ana sallah. To maimakon ya zauna, ya tashi ya bi wannan sallan, shine ya fi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wasu mutane guda biyu nasiha da suka yi haka. Sun yi sallah a unguwarsu, sai suka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka zauna a baya suna jira idar da sallah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama idar da sallah, sai ya ce musu, "Me yasa ba ku yi sallah tare da mu ba?" Suka ce sun yi sallah ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar su ƙara yin haka. Daga yanzu in kun yi sallah a unguwarku, sai kuka zo wani masallaci, wani uzuri ya kama ku, sai kun shiga masallacin ko sai kun jira wani a cikin masallacin, to ku tashi ku yi sallan, shi yafi. To shine wanda mai tambayar yake tambaya, to idan an wuce shi da wasu raka'o'i fa, zai rama ko ba zai rama ba tunda ta zama masa nafila? A'a, zai rama. Misali in magariba ne zai yi ta uku, in azahar ne ko la'asar huɗu huɗu, zai rama abin da ya kubuce masa. Ba zai ce to ai tunda ta zama mun nafila ko raka'a biyu na samu ba zan rama sauran ba. A'a, zai rama sauran. Tambayarsa ta biyu yake cewa, "Malam, na yi ta ƙoƙarin karantar da matata ilimin addini, Kamar ƙawa'idi da sauransu. Abin ya ƙi yiwuwa. Sai ma abin ya kawo ɓacin rai, har ya kai ga na gaji na barta. A'a, subhanallah, mai gida kuma, ai mai gida baya gajiya, ai tana ƙarƙashin kulawanka ne, amana aka bata, aka baka. Daga ran da aka ɗaura aure, daga ranar mahaifinta ya cire hannu a kanta, iliminta kai za a tambaya yanzu, lafiyarta kai za a tambaya yanzu, duk wani abun bukatunta kai Allah maɗaukin sarki zai tambaya. Nauyin yana kanka ne. Don haka dama ai miji shi ya cancanta ya karantar da matarsa, uba shi ya cancanci ya karantar da 'ya'yansa. In baka da lokaci ba za ka iya ba, sai ka kai su makaranta ka biya kuɗi a karantar da su. Ai asali dama kai ne, aikin naka ne. To in ba za ka iya ba, sai a yi ijara, sai ka je ka kai su makaranta ka biya kuɗi a karantar da su. Yanzu kuma ka danƙa su amana kenan a makaranta. To don haka, haka za ka yi ta haƙuri, haka za ka yi ta haƙuri ka yi ta karantar da ita. A nan za ka gane cewa lallai malamai suna ƙoƙari a makaranta. To kai ma haka za ka yi ta ƙoƙari ka yi ta karantar da ita. In dai ba za ka bar ta je makaranta ba, to wannan haƙƙi ne, wajibi ka karantar da ita a gida. Ba za ka ce ka gaji ba, haka za ka yi ta ƙoƙari. In ka fito da wannan yanayin karantarwar bai dace ba, sai ka canza wani yanayi na karantarwa ɗin, ba za ka ce ka gaji ba. Sannan sai a gaba ya ce kaman bukatan addu'a, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya buƙata. Wannan mai tambaya na gaba bayan sallama ya ce, barka da warhaka. Yana tambaya ne, duk lokacin da ya je fitsari ya gama bawalinsa, sai wani ruwa mai yauƙi ya fito. To sai yana kokwanto kada ya zama ko sai ya yi wanka, wanka ya kama shi. To wannan malaman fiqhu suna kiran shi wadiyi. Shi wadiyi shine yake fitowa aqibal baul, bayan fitsari, bayan an yi fitsari sai ya fito. Wannan hukuncin shi tsarki ne kawai, hukuncin shi ba wanka ba ne. Sai tambaya ta biyu yake cewa, malam, dan uwana ya bani ajiya na hatsi, sai ya tafiya, sai kamar labari ya same shi cewa lallai fa a hatsin zai sauka, bi ma'ana farashin shi zai ragu. To shine sai ya ce a maimakon a yi asara, sai ya siyar da wannan hatsin da aka bashi ajiya din, saboda an gaya mishi zai sauka, saboda in abokin nasa ya dawo zai iya yin asaran wannan hatsin da aka ajiye. To sai ya ɗauka ya siyar, kuma sai ya sanya kuɗin a kasuwa. To yanzu yana magana, haka ɗin da ya yi ko riban da aka samu ɗin, menene hukuncinsa? Hukuncinsa babu komai, haka ake so. Wannan shine yan uwantaka. Maimakon ka bashi ya asara, sai ka ɗauki wannan, tunda in yana nan shi ma abin da zai yi kenan. To sai ka ɗauka ka juya masa, amma sai dai ka sanar da shi. Sai ka sanar da shi, shine abin da yake baka yi ba, shine sai ka sanar da shi, to wane fa, hatsin da ka bani ajiya, gashi an ce hatsin zai sauka, kuma ya kamata a ce a yanzu an sai da shi, to na siyar an ci riba kaza. In ma kana buƙatar wani abu ne, sai ka ce to na siyar ga riba kaza, nawa ya kamata in ɗauka, nawa za ka ɗauka? Wannan shine an yi shi a fili, ba cuta ba cutarwa. Wannan abin da ya fi kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake ce, amincin Allah ya tabbata a gare ku, to tare da kai gabaki ɗaya. Ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, salatin Allah ya tabbata ga annabinmu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, ga tambaya ta kamar haka: a ina da ina ake daga hannaye a lokacin da aka yi kabbara ko ake kabbara a cikin sallah, amma banda kabbara na harama? Inda ake daga hannu shine bayan kabbara harama, wannan ya ce ban da shi. To sai kuma in zaka tafi ruku'u zaka daga hannu, Allahu akbar, sai ka tafi ruku'u, ɗaya kenan. In zaka ɗago daga ruku'u, sami Allahu liman hamida, sai ka ɗaga hannu, biyu kenan. In za a tafi sujada ba a ɗaga hannu, zaka tafi ne kawai. Sai kuma in zaka ɗago daga sujada. To wannan su ne wurare guda uku da malamai suka ce ana ɗaga hannu.
In ka hada da na kabbaran harama, wuri huɗu kenan ake ɗaga hannu a cikin sallah. Kabbaran harama shine na farko, tafiya ruku'u zaka ce Allahu akbar ka tafi, dagowa zaka ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. To in zaka tafi ba a daga hannu, sai dai kai kabbara kawai ka tafi. Sai kuma in zaka dago tsaye shine sai ka daga hannu Allahu akbar. Wannan shine wuraren da malamai suka ce ana daga hannu. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar ke ce assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi, amin ya saka mana baki ɗaya. Tambaya ta kamar haka, mutum ne mahaifin shi ya fitar masa da zakatil fitr, shi ma dole sai ya fitar ma kansa a sha ruwa lafiya? A'a, in an fitar maka ba sai ka fitar ba. Amma ina janyo hankalin yan uwa, duk wanda ya kai zai iya fitar ma kansa ya sauƙaƙe ma iyayensa mana. Kullum ina ba da misali, in zai iya sa datan 1000, 2000, haba malam, zakatul fitr zaka iya fitarwa mana, baba zai ji daɗi. Duk ko yana da shi ka je ka ce to baba wannan karan insha Allahu ni ma zan fitan ma kaina, zai ji daɗi, zai ji daɗi sosai. Komin dukiyarsa komin matsayinsa, a yau ka zo ka ce mishi baba to zakatul fitr wannan karan kar a fitar da ni, ni ma zan fitar ma kaina, zai ji daɗi, zai ji daɗi sosai. To don haka in mahaifi ya fitar kai ba sai ka fitar ba, so ɗaya ake fitarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba, mai tambaya ke ce assalamu alaikum, Allah ya kara wa rayuwa albarka ya kara mana gabaki ɗaya. Malam tambaya na shine, wa yake da ikon kome na aure? Kuma idan miji ya mai da matarsa, iyayenta suna da ikon hana ta komawa? Ya ce idan ita matar ta bijire wa iyayenta ta koma gidan mijinta, shin tana da laifi? To miji shi yake da haƙƙi na mai da matarsa, kamar yadda shi yake da haƙƙin saki, to shi yake da haƙƙi ya dawo da ita. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Mazajensu in an yi saki ɗaya ko biyu, su suka cancanci su maida su in ana son sulhu. To kaji inda muke kwafsawa ma muke kuskure. Waye ce ka batta ta tafi gida idan ka sake ta? Ai duka haƙƙin yana kanka. In ka sake ta saki ɗaya saki biyu, ciyarwan na nan, tufatarwan na nan, komi na nan, sai dai ba za ka sadu da ita ba. Daga sanda ka sadu da ita shikenan ka dawo da ita kenan. Ai akwai hikimar Allah madaukakin sarki da ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Asali akai saki ɗaya biyu a gidanka za ta yi idda, ai tana ƙarƙashin kulawarka, tana nan a matsayin matarka, sai dai ka sake ta ba maganan saduwa, ba za ka kusance ta ba. Daga ran da ka kusance ta, daga ranan ka dawo da ita kenan. To don haka miji yake da ikon dawo da ita saki ɗaya saki biyu a gidanka za ta yi idda, sai dai in ana tsoron akwai wani barna da zai biyo baya ko faɗa da makamantansu ko za a iya rasa rai, to shine illa an yatina bi fahishatin mubayyin. Amma in ba haka ba, Allah maɗaukin sarki da kanshi ya ce kakka fitar da ita daga ɗakinta, ita ma kar ta fita. Kowa da mijin da matar duka Allah ya yi magana a kansu. Don haka saki ɗaya saki biyu shi ake kira at-talaqur raja'i, saki na kome. Miji yana da iko akan matarsa in bata gama idda ba ya ce ya dawo da ita. To don haka miji yake da ikon dawo da matarsa, shine wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. To a tambaya ta gaba sai ya ce idan ita matar ya dawo da ita tana so ta dawo amma iyayenta ba sa so, to yanzu sai ya bi maslaha. Kar ka so abin da za ka raba matarka da iyayenta. Duk yanda za ka yi ka gane ina ne matsalar take. To me yasa ita tana so ta dawo, me yasa su ba sa so ta dawo? Ya za ka yi ka gyara wannan abu? Ya za ka yi ka gyara alakanta? Daga lokacin da ta ce ta dawo, kana da haƙƙi ka dawo da ita. Amma kuma idan ka da ta bijire ma iyayenta ta dawo, kuma iyayen suna cikin fushi da ita, ai kaga kai ne sababi kenan, kai ne dalili. To kar ka zanto wani sababi ko wani dalili da zaka sabbaba iyaye su fushi da matarka, iyayenta su fushi da ita. Sai ka sanya za ka yi ka gyara wannan alaƙar tasu. Me yasa ba sa so ta dawo? Sai su gaya maka, sai ka gyara. Ta yiwu akwai wani dalili da yasa ba sa so ta dawo gidanka.
Tabbas kai kake da haƙƙi ka ce ta dawo ɗin. To amma yanzu abin da ya kamata a maslaha shine sai ka duba ka ga me yasa ba sa so ta dawo. Sai ka gyara wannan abu, shikenan an wuce wurin. Maimakon ka bari ta baro gidan iyayenta ta zo kuma iyayen suna fishi da ita, ka raba ta da iyayenta kenan, ka zama sababi ko dalili. To sai ka bincika ka ga meye dalilin da yasa suka ce ba sa so ta dawo, sai a gyara wannan abu. Ai shi yasa ake so a zauna a yi sulhu, wasulhu khair. Ita ma wannan tambayar tana da alaka da saki din. Shi ma mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam ya azumi, Allah ya ba mu ladan ibada, amin, ya karɓa mana. Kuma tambaya ta kamar haka, malam ya ce ya saki matarsa saki ɗaya, sai kuma aka sake samun saɓani aka yi saki ɗaya, wai a cikin ɓacin rai. A cikin ɓacin rai haka suke zuwa su yi fatawa, wai sai ya yi kuma ya zo sai ya garzayo, yanzu za a nemi malam, kafin ka sake ta me yasa baka tambayi malam ba, ta mun kaza ta mun kaza, me ya kamata in yi? Ai malam zai ce ka yi haƙuri kakka yi. To amma sai ya yi tukunna ya rasa yadda za a yi, ya rikice, sai ya garzayo wurin malam. Yanzu yana son fata wanda ta ce zai iya koma sakin bai yi ba, shi haka kawai yake so. To sai ya ce wai ran shi ya ɓaci, sai ya ƙara rubuta mata saki biyu, bacin da akwai ɗaya. To amma malam na ji an ce duk wanda ya saki matansa saki uku a kalma ɗaya sakin bai yi ba. To malam ya saki biyu da shi ya yi, shi ne yake tambaya. Malam saki ya yi. Ai yanda ka yi ma ɗin aya ta faɗa ko at-talaqu marratani, biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To me take biyo bayan wannan? Fa in tallaqaha min ba'du, ko in ka sake ta bayan wa'incan guda biyun kuma, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ayoyin a jere suka zo. Idan ka ƙara ɗaya ya zama uku, ko da ɗaya ne sai ka ƙara biyu ya zama uku, to shikenan fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Bata halatta yanzu a gare ka ba, ya zama at-talaqul ba'in kenan. Shikenan aure ya ɓaci. Ba ma a gidanka za ta yi idda ba yanzu, yanzu gidan iyayenta za ta koma ta yi idda. To don haka wannan saki ya zama saki uku, babu komawa har sai idan ta auri wani miji ya sake ta da raɗin kansa, ba dubara aka yi ba. To bayan nan shine sai in kana son ta kuma sai ka ƙara dawowa da ita. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya yake cewa ina son ƙarin bayani akan aya ta 41 a cikin suratul Ankabut, inda Allah ya ce mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Allah yana buga mana misali ne da masu yin shirka. Masalul ladina takhazu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhazat baita wa inna awhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Kwatankwacin waɗanda suka riƙi wasu suka zanto musu majibinta, suka zanto musu suna ba su haƙƙin da na Allah ne kawai, suna neman agaji a wurinsu, suna neman taimakonsu akan abin da ɗan adam ba zai iya ba, sun riƙe su kaman alloli abin bauta. To Allah maɗaukin sarki ya ce kwatankwacin waɗanda suka riƙe irin wannan misalin su kaman misalin gidan gizo-gizo ne. Allah ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti, kuma mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamuna, da a ce sun sani. Me yasa Allah madaukin sarki ya ce haka? Saboda shi gidan gizo-gizon nan bai kare shi daga ruwa fa. In aka yi ruwan sama, ruwan saman zai dake shi. In aka yi rana, rana za ta taba shi. Ashe wanda ka je ka tsugunna a gaban shi, inda rashin lafiya za ta zo, shi ma ina zai tafi? Asibiti. To ya ba kan shi lafiya mana inda gaske ne, ya ba kan shi lafiya, ko ya ma hana rashin lafiya. A tunda ya zai duba maka abin da zai faru gobe, to me yasa bai san rashin lafiya zai kama shi ba har ya bari rashin lafiyan ta zo ta kama shi? Ashe akwai rauni kenan. Me yasa in rashin lafiyan ta kama shi aka rasa yadda za a yi sai a ce a je asibiti? A'a, a je asibiti kuma? To ya makan shi magani mana.
Amma ake cewa idan kura tana maganin zawo taimakanta ko? Duk dai abin da zaka je nema kila kuɗi ne ko mulki, shine kawai abin da yake wahalar da mutane. To shi da Allah me yasa bai makan shi kuɗin ba, shi da ka je wurin shi? Waye baya son kuɗi? Kowa yana so. Alaman tambaya na farko, to shi wannan da na zo wurin shi, to shi me yasa shi bai kuma har zaka bashi wani abu sai ya ce sai ka kawo sadaka. A'a, me yasa ya san yadda ake yin kuɗi bai makan shi ba, kai zai maka kuɗi kuma ka bashi sadaka? To shi yasa ashe mafi rauni shine wanda ɗan adam ɗin da zai je wurin ɗan uwan shi ɗan adam, wanda zaka iya rashin lafiya, zai iya rashin lafiya, zai iya mutuwa, zaka iya mutuwa, kuma a wurin shi kake neman agaji, a wurin shi kake neman ya fitar da kai daga halin da kake ciki. To shine Allah ya kwatanta su, ya ba mu misalin da abin da muke gani, ya ce ai kamar gidan gizo-gizo ne wanda ba zai iya kare shi da rana daga rana ba, ko ruwan sama ko sanyi. To haka wanda kake zuwa wurin shi bai isa ya kare ka daga abin da Allah ya kaddara zai same ka ba. Kuma ka je ka duba life cycle na gizo-gizo ka gani, ka karanta ka gani, ka yi browsing ka ga life cycle na gizo-gizo yanda yake. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya buga misali da gizo-gizo. Sai takarda ta kusa da ƙarshe, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ce Allah ya ƙara wa malam ilimi da hikima, amin ga baki ɗayan mu. Ce tambaya na kamar haka, shin akwai, ya ce shin idan idi ya faɗa ranar juma'a, bayan an yi sallar idi za a yi sallar juma'a a ranar? Malamai suna ta samun saɓani. Abin da yake daidai, fatawar da tafi inganci, wallahu a'lam, in baka yi juma'a ba sai ka yi azahar raka'a huɗu, shine kawai yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi idi ran juma'a. To akwai wanda suke zuwa daga nesa, da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan kawai ake yin idi. Dan haka saboda a yi musu sauƙi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mu mun yi sallar idi kuma an jima za mu yi juma'a, wanda suka zo daga nesa za su iya komawa gida. To a ƙarƙashin hadisin sai malamai suka ce to ai ba a ce su a matsayin matafiya suke, ba a ce ba za su yi sallan azahar ba. Duk da cewa akwai fatawar cewa ka zaɓi guda ɗaya, in ka yi idi ba za ka yi juma'a ba, in ka yi juma'a ba za ka yi idi ba. To amma wallahu ta'ala a'lam, abin da bayanin da ya fi inganci daga cikin bayanan malamai, wanda yake mas'ala ce fiqhiyya, duk wanda ka ɗauka ba za a ce ka yi kuskure ba, akwai magabata a kai. Amma mas'alar da take juma'a, in baka yi juma'a ba to za ka yi azahar. Ka zo idi an jima, in baka je juma'a ba to kai sallan azahar, shine abin da yafi, wallahu ta'ala a'lam. To me yasa ba zan hada duka in yi ba, tunda akwai matsalan ma malamai, in cire kaina daga cikin sabanin malamai? Me yasa ba zan zo idin ba in zo juma'ar? Me yasa ba zan hada duka biyun ba? Shikenan ba ruwana da cewa malam wane ya ce. Ka fita ka cire kanka daga cikin wannan. To wallahu a'lam, fatawar da na fi karkata a wurin ta fatawar malamai wanda yana na a cikin Sahih Fiqh Sunna na Abu Malik, in mutum ya duba zai gani, shine in mutum bai yi juma'a ba zai yi azhar idan idi ya haɗu da juma'a. Wallahu ta'ala a'lam. Duk da akwai fatawar da ta saba ma wa'innan har kala biyu. Sai tambaya na ƙarshe, wannan ya ce tambaya game da amfani da dokar constitution na Nigeria. A matsayina na lauya, babu abin da ƙur'ani bai yi bayani ba, amma mu lauyoyi usually muna using Nigerian constitution. Menene hukuncin hakan? Hukuncin hakan yana nan a haramun, sai dai mu za mu ƙi abin a zuciyarmu kuma ba za mu fifita shi a zuciyarmu akan ƙur'ani ba. Amma tun da haka muka samu kanmu, ai kamar wannan demokaradiyya ce, kamar wannan demokaradiyya ce. Ai na yi huɗu ba kwanaki na ce akan demokaradiyyar da take haramun, wannan ya zagi wannan, wancan ya ci mutuncin wancan, tana nan a haramun ɗinta fa, tana nan a haramun, babu wanda ya halatta ta. Sai dai lalura yanzu mun samu kanmu a ciki, ba yanda za mu yi, to sai mu yi. Yanzu ad-daruratu tubihul mahzurat. Kamar mutum ne yana daji zai mutu, babu abinci sai mushe. Mushe haramun ne, amma an halatta mushi ya ci kafin lokacin da zai samu abinci. To yanzu ya halatta a yi amfani da shi, amma ka yi amfani da shi ba kana fifita shi akan ƙur'ani ba, kana yin shi a bisa lalura, shine babu laifi. Ina ga Mafi yawanci za akan ɗauki zahirin ayoyin nan ne guda uku cikin Suratul Ma'ida: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humuz zalimun. To ba a kafirta mutum da wa'innan ayoyin dan mutum ya yi amfani da constitution, sai dai in ya fito ya ce maka wannan constitution din na Najeriya ya fi Alkur'ani, subhanallah, to daga nan sai ka aje shi a gefe, sai wannan ayoyin su yi amfani a kansa. Malamai da suke magana, manya-manyan malamai sun ba da fatawa akan haka, su Muhammad Nasiruddin Al-Albani, su Bin Baz rahimahullah, gashi Fauzan shi kuma hafizahullah, shi yana nan a raye har yanzu, kai da lajnatu da'ima ma ga baki ɗaya. Akwai kufrun duna kufrun, akwai kafircin da bai kai kafirci ba. Me hukuncin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Mutum in ya zagi Annabi shikenan, jinin shi ya halatta, ya fita daga musulunci. To amma Ammar bin Yasir, kafirai suka tare shi, suka ce sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya sha wahala sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya rugo yana kuka, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya manzon Allah, na halaka." Manzon Allah ya ce: "Me yasa ka kuka? Me ya halakar da kai?" Ya ce: "Wallahi an ce in zage ka, na zage ka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kai shiru." Sai aya ta sauka: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda ya kafirce ma Allah madaukakin sarki bayan imaninsa, to Allah zai kama shi. Illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta shi yayi dole, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma fa zuciyar shi tana cike da imani. Allah ya riga ya sani ana yi ne a bisa lalura, ana amfani da constitution ne a bisa lalura, ana amfani da demokaradiyya ne a bisa lalura, ba dan an yadda tafi Alkur'ani da hadisi ba. To in a haka ne, a bisa babin lalura, babu komai, ya halatta, mutum bai fita daga addinin musulunci ba. Dalili na biyu da malamai suke bayarwa bayan wannan, kaga ƙarshen ayin sai Allah madaukin sarki ya ce walakin man sharaha, sai dai wanda zuciyar shi kafirci ya tsaga ta ya shiga, dama ya shiga ne ya halatta abin kawai, to wannan sai ya samu kanshi a cikin wanda zai shiga ko cikin wanda suka kafirta ko suka yi zalunci ko kuma suka zama fasikai. Amma in ba haka ba, mutum ba zai ce ma mutum dan ya amfani da constitution ya zama kafiri ba, sai dai in ya halatta hakan. Sai misali na biyu da malamai suke bayarwa shine fadar Fir'auna, wanda ya ce shi Allah ne, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki aka samu wani mutumi har Allah ya kira shi mumini a cikin fadar Fir'auna. Kuma da me yake amfani? A ƙarƙashin mulkin Fir'auna yake. Wa qala rajulun, sai Allah ce mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, ashe yana da imani. Ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Sai aka samu wani mutumi guda ɗaya daga cikin fadar Fir'auna wanda yake ɓoye imaninsa, duk abin da Fir'auna ya sa shi yana yi, amma kuma zuciyarsa fa mutma'innun bil iman, tana cike da imani. Har yake musu gargaɗi, yake cewa za ku kashe mutum da ya ce Allah shine Ubangiji? In ƙarya yake yi, ku ƙyale shi da ƙaryansa mana, in ko gaskiya ke faɗa, wani sashin na abin da ya faɗa zai same ku nan gaba. To shi yasa ba a cewa mutum ya zama kafiri dan kaga ya aiki da constitution ko dan ya yi demokaradiyya ka ce mushi ya kafirta, ya fita daga addinin musulunci. Wannan kuskure ne, wannan rashin fahimtar nassoshin Alkur'ani ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ci gaba da karatunmu. Jiya malam ya karanta mana aya wanda Lukmanul Hakim yake ma ɗansa wa'azi, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tuna lokacin da Lukman yake gaya wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, alhali yana masa wa'azi. Mun yi bayani menene wa'azi. Yace ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana, kar kai shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zunubi ne mai girma. Muka lissafo fa'idodi da suke ƙarƙashin wannan aya mai albarka. Muna cikin fa'ida da take magana akan inna shirka la zulmun azim, sai lokaci yayi. Yanzu insha Allah za mu ƙarasa sai mu shiga aya ta gaba. Fa'ida ta shida ƙarƙashin wannan ayar shine gabar da Allah maɗaukin sarki yake cewa inna shirka la zulmun azim, lallai shirka zalunci ne mai girma. Shi yasa lokacin da waccan aya ta sauka, Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Lalle wa'inda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, hakika suna da cikakken aminci a nan duniya, suna da cikakken aminci a lahira, suna da cikakkiyar shari'a a nan duniya kuma suna da cikakkiyar shari'a a lahira. To sai hakan yayi wahalan fahimta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya manzon Allah, Allah ya saukar da aya ya ce wa'inda suka cuɗanya imaninsu da zalunci, to kuma wane ne a cikinmu bai taɓa zaluntan kansa ba? Saboda duk musulunta suka yi ai zamanin jahiliya, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, ya yi zalunci yadda yake so. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ai laisa kama tadhunnun, ba kamar yadda kuke zato ba ne. Ai abin da Allah yake magana akai shine kamar yadda Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace lallai shirka zalunci ne wanda yake mafi girma. To abin da ake nufi kenan, ashe shirka zalunci ne. To mun fara bayani muka ce wa zulmu, shi kuma zalunci a larabci shine wad'u shay'i fi ghairi mawdu'ihi, ka ɗauko abu ka sanya shi ba inda ya dace ba, shi ake kira da zalunci. Shi yasa ita shirka ɗauko bautar Allah, abin da ya kamata kai ma Allah a rububiyarsa ko a uluhiyarsa ko a sunayensa da siffofinsa, sai ka ɗauka ka ba wani, to sai a ce ka yi shirka. Ka ɗauko bautar Allah Maɗaukakin sarki ka ba wani, sai a ce ka yi shirka. Kuma mafi girman zalunci kenan. Allah Maɗaukakin sarki, mun yi bayani jiya, shi ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, kana tafiya, yake azurta ka da abin da zaka ci. To amma kuma a wurin haƙƙinsa sai ka ɗauki haƙƙin shi ka ba wani. Ai ko babu aya ko babu hadisi, ko babu aya ko babu hadisi, a hankalce ma wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To ballantana kuma ga ayoyi ga hadisai. Sai fa'ida ta bakwai a ƙarƙashin wannan, hajatul muta'allim wal mad'u ila ma'rifati samaratil awamir wa khuturatin nawahi. Mai karantarwa, mai da'awa, mai tarbiyya dole yana buƙatuwa zuwa ga sanin amfanin abin da zai tarbiyyantar da wanda yake tarbiyyantarwa da kuma rashin amfanin abin. Sai ka sani. An ce kai ya shirka, sai aka gaya mushi shirka zalunci ne mai girma. Ka ce ma ɗanka kar ya ƙarya, to sai ka gaya mushi menene illar ƙarya, menene kuma gaskiya, masu gaskiya me suke samu, menene sakamakon kuma masu ƙarya. To dole ne wanda yake tarbiyya sai ya dinga aunawa. In ka ce kar ai kaza, to menene dalilin da yasa ka ce kar ai? In ka ce ayi kaza, menene amfanin da za a samu a nan gaba in aka yi wannan abin da ka ce ayi? To malam a nan yake cewa dole masu tarbiyya suna buƙatuwa zuwa ga wannan, koyar da wanda suke tarbiyyantarwa dalilin da yasa aka hana kaza, saboda illa kaza da kaza da kaza, mutum zai shiga cikin halaka, shi yasa aka ce kai ya shirka. Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi. Masu tauhidi fa ga makomarsu aljanna. Fa iza zukira lahu al-amru ihtaja an yuzkara lahu al-fa'ida. Duk lokacin da kake tarbiyyantar da wani, sawa'un iyalinka ne, ɗanka ne, al'umma ne, duk sanda ka ce ayi kaza, to ka gaya ma mutane me amfanin wannan abin da aka ce ayi, rashin yin shi kuma me zai haifar. To duka wannan aya tana gaya mana cewa lallai ashe mai tarbiyya wajibi ne sai ya samu hanyar da zai isar da sako. Shi yasa a ƙarƙashin wannan ayan aka fitar mana da wa'annan fa'idodi guda shida. To ana cikin haka kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wata aya, ita kuma tana magana akan yi wa iyaye biyayya, kaɗaita Allah da kuma yi wa iyaye ɗa'a. Shine aya ta gaba. Malam bismillah, wa wasainal insana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Aya ta 14 a cikin wannan sura mai albarka, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa wasainal insana, kuma muka yi wa ɗan adam wasiya, muka yi ma mutum wasiya, bi walidaihi, da iyayensa guda biyu. Hamalathu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, wahnan ala wahnin, rauni akan rauni, wahala akan wahala. Wa fisaluhu fi amaini, sannan ta shayar da shi a cikin shekaru 2. Anish kurli, Allah ce to ku gode min mana, na cancanci ku gode min, inji Allah. Wali walidayka, kuma ka gode wa iyayenka guda biyu. Ilayyal masir, da kai da iyayen naka guda biyu dukkan ku za ku dawo zuwa gare ni, inji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ma'anar wannan aya a Hausance. To Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ayar dan ya nuna mana cewa ashe duk lokacin da na gaba da mu suke mana nasiha mu saurara, akwai fa'idar da mutum zai samu, akwai amfani. Na gaba da kai wajibi kai mushi da'a, kai mushi biyayya akan abin da ba saban Allah ba ne. To musamman ma iyaye, musamman ma iyaye. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa wasainal insana, ya ce sai muka yi ma mutum wasiyya. Wasiyya da iyaye guda biyu al'amari ne mai girma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita ambatan haka a cikin Alƙur'ani. Ita kuma wasiyya tana kasancewa ne a cikin al'amura masu girma. Duk abin da aka kira shi wasiyya to al'amari ne ba na wasa ba. Wasiyya fa a nan ba daga ɗan adam zuwa ɗan adam ba, ka ji ba girmar abin. Allah ne da kanshi yake maka wasiyya kai ɗan adam. Kuma aka ce wasiyya shine al'amrul mu'akkat, al'amari wanda yake mai tsanani, alƙawari wanda yake mai ƙarfi. To sai Allah ya ce wa wasaina, mu ɗin nan mu muka yi ma ɗan adam, muka yi ma mutum wasiya game da iyayensa guda biyu. Me zai musu? Ya kyautata musu kenan ake nufi, ya girmama su. Shi yasa Allah madaukin sarki a can ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu, sai ce illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Iyaye a kyautata musu. Har ya ta ba da misali, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Da a ce ɗaya daga cikin su zai kai tsufa ko dukkan su biyun, wajibi ka kula da su, wajibi ka kula da su. Fala taqul lahumu uffin, kar ka gaya musu uffan. Al'uf shine ko da ɓata rai ne wanda yake tasowa ko a zuciya, ballantana har fuska ta nuna, ba a so kai wa iyayenka. To shi yasa a nan Allah Maɗaukakin sarki yake sanar da mu girman haƙƙin iyaye ta hanyar yi musu ɗa'a da tsayuwa ta hanyar ba su haƙƙoƙinsu. Daga cikin fa'idar da za a fa'idantu da shi shine inna min a'zamil umuri al-mu'ayyana ala albirri bil walidaini tadhakkurul jamil as-sabiq. Yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki yake so ya ayyana mana, ya nuna mana, shine abin da zai sanya ka ka dinga ma iyayenka biyayya, ka tuna yanda kake a da. Yana tuna maka kafin ka zo duniya, da baka iya makanka komai. Asali ma mahaifiya ita ta ɗauki cikinka, wanda za mu ji abubuwa guda uku da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita yi ma mahaifiya biyayya akan mahaifi. Ka dinga tunawa aljamilu sabiq, abubuwa masu kyau da suka yi maka. Za ta iya zama ba ta yi bacci ba saboda kai kai bacci. Idan baka ci abinci ba hankalinta a tashe. Mahaifi shi yake fita a cikin ruwa, a cikin zafi, a cikin sanyi, ya je ya nemo saboda ka rayu. Shi.
Shine aljamilu sabiq, ka dinga tuna wannan. Ta ɗauki cikinka wata 9, yau da lafiya, gobe ba lafiya, ko a mutu ko a rai. Shine fa haihuwa, shine haihuwa. Shi yasa mata suna da haƙuri sosai. Ita haihuwan nan fa ko a mutu ne ko a rai kawai. Wata daga haihuwar shi kenan. A me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su matsayin shahidai? Duk wacce ta mutu ta hanyar haihuwa ta yi shahada. Matukar tana bauta, tana ibada, ba ta shirka da Allah, to aljanna ne makomanta kawai. To ka dinga tuna wannan, ka dinga tuna lokacin da ba kai ba komai ba ne sai an ɗauke ka, lokacin da idan wani buƙata ya kama ka sai dai kai kuka, ita za ta gano me ya same ka. In baka da lafiya sai dai kai kuka, in kana jin yunwa sai dai kai kuka. To duk irin wannan abubuwan za ta iya zama a zaune ta kwana a zaune kai saboda kai kai bacci. Ashe ko ta cancanci girmamawa. Mahaifi shi zai fita dare da rana ya yi wahala saboda ka samu jin daɗi. Duk abin da ya samo saboda kai yake samowa, saboda ke yake samowa. To shine mutum ya dinga tuna tazakkurul jamilis sabiq, abubuwan da suka yi maka kyawawa, wanda da ba su yi maka ba da ba za ka kawo yanzu ba. Wal ihsanil mutalahiq, da kuma kyautatawar da ya kamata yanzu kai musu. Fa haza yu'inu al insana ala al birr. Wannan abubuwan guda biyu malamai suka ce yana taimakon mutum wurin yi ma iyayensa biyayya. Wa yaj'aluhu yabta'idu anil uquq, yakan saka ka nisanci saba ma iyaye. Wal qati'a, ka nisanci yanke musu, yanke musu. Wani zai iya yin wata bai san halin da iyayen shi suke ciki ba, ko shekara ma bai san halin da iyayen shi suke ciki ba. Wannan kuskure ne. Ka ci abinci ka ƙoshi a gidanka, ka ciyar da matanka da 'ya'yanka, amma baka san halin da iyayenka suke ciki ba, akwai alaman tambaya a cikin imaninka. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun ma mutum wasiya da iyayensa guda biyu. Kenan abun ba na wasa ba ne. Abinda ake nufi ai tazakkar ayyuhal ibn, ya kai da ka tuna ma hasala min ummika, abinda ya samu mahaifiyarka, min umumatin, na daga tazanto mahaifiyarka, wa hamlin, da cikin da ta ɗauka, wa rada'atin, da shayar da kai, wa tarbiyatin, da maka tarbiyya. Fatazakkarul hamla, ka ɗauko cikin kawai ka dinga tunawa ya ciki yake, wa auja'ahu, da cututtukan da suke tattare da shi, wa at'abahu, da gajiya da take yi, wal muddatu tawila allati qadaitaha fi rahimi ummika, da tsawon wata taran da ka zauna a cikin cikin mahaifiyarka. Ka dinga tuna wannan. Yace siqalun tahmiluhu, wani nauyi ne fa take ɗauke da shi, fi batniha, a cikin cikinta, tis'ata ashhurin, har tsawon wata 9. Wa mu'anatun indal qiyam, wahala lokacin da za ta miƙe, wal qu'ud, wahala lokacin da za ta zauna, wa inda naumi, har lokacin da za ta yi bacci wahala. Summal wada'u, sannan a zo wurin haihuwar ita kuma, wa shiddatihi, da tsananin da yake cikin haihuwa, wa ma tu'anihi al-ummu inda al-wilada, da irin abin da take haɗuwa da shi na hatsari. Wata daga nan wani ciwo zai kama ta har ta mutu kuma tana tare da wannan ciwon. Saboda me? Saboda dalilinka, saboda ka zo duniya. Hatta kharajta ila hazihi alhayat, haka aka yi har ka fito wannan rayuwar ta duniya. Summa rada'a, sannan shayarwa, da abin da take haɗuwa da shi na gajiya da yunwa, wa saharin, da rashin bacci saboda kai kai bacci, wa ta'abin, da gajiya saboda kai ka huta. Kullu haza jamilun yanbaghi alla yunsa. Dukkan wannan ayyuka ne masu kyau da mahaifiya take ma ɗan adam, mutum ɗanta take mawa, bai cancanci ya manta wannan ba. Wa Allah ya gibi an zihin, wannan bai kamata an ya giba an zihni ba, ya fita daga tunaninka ko yaushe wannan tunanin yana tare da kai. Shi yasa sai Allah ya lissafo maka Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, ta ɗauke ka wahala a cikin wahala, rauni akan rauni, ciwo akan ciwo. Fa'ida ta uku, anna min al-umuri al-mu'ina aidan ala al-birri tazakkur al-masir war ruju' ila Allah. Daga cikin abin da zai taimake ka wurin yi wa iyayen nan guda biyu da'a, ka dinga tuna makomarka. Yanzu ga aikin da ta yi maka, shi kuma mahaifi ya samar da abincin da zaka ci. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Abincin da za a baka, tufafin da zaka sa, Allah ya ce yayi gwargwadon iyawan shi. To ga abin da suka yi maka, to yanzu ka dinga tuna makomanka kai kuma in ka saba musu. Fa yatazakkaru al-barru bi walidayhi annahu sayarji'u ila Allah wa yulaqi sawaba ihsanihi wa birrihi. Ka tuna cewa zaka koma zuwa ga Allah in ka kyautata musu, kuma kyautata wannan da zaka yi musu ka sauke nauyi, kuma Allah zai baka lada. Sai ka dinga tuna wannan. Fa yazdadu birran wa ihsanan, hakan nan sai ya ƙara saka ka ƙara musu barran da'a da biyayya da kuma kyautatawa. Wa yatazakkaru al-aqu annahu sayarju ila Allah wa yulaqi uqubata uquqihi. Shi kuma mai saba ma iyaye dinga tunawa wata rana fa zai koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma Allah zai tambaye sa game da saba ma iyayen. Fa'ida ta huɗu, azimu haqqil um, girman haƙƙin mahaifiya. Wa annaha aulan nasa bil birri wa husnil musahaba, kuma ita ce ta cancanci ka fi kyautata mawa kuma ka kyautata zamantakewa tare da ita, ta ɗauke ka ta goya ka. Wa fil hadis anna rajulan sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati, ya maza Allah, wa yafi cancanta in kyautata masa zamantakewa? Qala ummuka, ce mahaifiyarka. Qala summa man, sannan wa? Yace ummuka. Ce summa man, ce ummuka, har sau uku. Ana hudun sai ce summa abuka, sannan mahaifinka. Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Fa zakara al-umma thalasa marrat, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mahaifiya sau uku, kamar yadda Allah ya ambato haƙƙinta a cikin wannan ayar sau uku. Li'annaha hiya al-ahaqqu wa aula bi husni suhba, mahaifiya ita tafi cancanta ka kyautata mata zamantakewa, ka kyautata kulawa da ita. Wa li'anna al-ihsan alladhi nalahu al-ibnu min jihati al-um lam yaqa lahu misluhu wala qariban minhu min ghayriha. Irin kyautatawar da ka samu da tausayi a wurin mahaifiya, wallahi ba za ka same shi a wurin wata ba wacce ba mahaifiyarka ba, duk kusancinka da ita. To inna fi hadhihi al-aya dalilan wa shahidan li qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam summa ummuka salasa marrat. Wannan ayar da aka kawo tana mana nuni a ce ashe annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da ya ce mahaifiya so uku. To sai Allah ya ambato wasu abubuwa uku. Na farko ya ce ummuhu, hamalathu ummuhu. Ummu ɗin nan kaga ɗaya kenan, mahaifiyarka ita ta cancanta ko ta yadda ta zama mahaifiyarka, ta yadda ta ɗauki cikinka. Sannan na biyu hamalathu, sai ta ɗauki cikin kuma. Sannan na uku fa arrada'a, shayarwa. Duka wannan aikin ba wanda zai maka sai ita. To shi yasa sai Allah ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce to kai mata biyayya har sau uku kafin mahaifi. Wannan shine martaba da Allah madaukakin sarki ya baiwa mahaifiya har uku kafin nan mahaifi shi kuma. Amma da kai da mahaifiya dukka kuna ƙarƙashin mahaifi. Da haka mutum ya zanto mai kyautata ma mahaifiyarsa. A nan malam ya ce babu wani wanda ya cancanta ka kyautata ma fiye da mahaifiya. Wa haza yaktadi raddal jamili wal ihsan wa muqabalatu al ihsan bil ihsan. Idan ɗa ya cika ɗa, ai ya kamata yanda ta mai ta kyautata mu shi ma ya kyautata mata, yanda ta mai abu mai kyau shi ma ya sakanka mata. Wa an takuna aulan nasu bi husnil musahaba, ya zama ita ce zaka fi kyautata zamantakewa tare da ita. Lakin min al masa'ib al azima, yana daga cikin musibu wanda suke manya-manya da suka dabaibaye mu a wannan zamanin, an tajida ba'd nasi, sai ka samu wasu sashi na mutane, yalqa min ummihi hadha al ihsan ad-da'im wal jamil al mutawasil, ya jefar da wannan kyautatawar da ya kamata ya dawwama yana mata.
Abu mai kyau da ya cancanta ya mata hatta bar duniya ya jefar da shi. Kaga ta kyautata masa. Malam sai ce summa takunu nihaya, a ƙarshe kuma ga sakamakon da zai mata. Anna birrahu wa lutufuhu wa husna suhbatihi yuqaddimuha ila al-akharin. Ga mahaifiyar shi, amma sai ya zanto biyayya, da'a, kyautatawa wasu zai mawa ba mahaifiyarsa ba, shine matan shi da 'ya'yan shi mafi yawanci, sai wanda Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi. Mafi yawanci ita ta sha wahala. Za ka ga wasu iyaye ma ba ta yi boko ba, amma ta sa ka, ita ta kai ka makaranta. Turancin da kake yi din da abin da ka samu ba shi ba ne, ita ta kai ka makaranta, ita take kulawa da kai. Da safe ta tashi daga ka ci abinci sannan ka je makaranta. Kayan makarantar ita za ta wanke maka, kafin ka dawo ta maka abincin da za ka ci. To amma lokacin da kuma samun wannan wahalar kenan, lokacin da amfanin ya zo kuma sai ka manta da ita, ka aje ta a gefe, daga matanka sai 'ya'yanka. Dole mutane su shiga cikin halaka, dole a shiga cikin fitintunu. Idan ka kasa kashi 10 sai ka ga kashi 9 ba wurin mahaifiyarsa yake tafiya ba kyautatawa, wurin 'ya'yansa ne da matansa, ƙila ma har da abokai. Ita mahaifiya fa an aje ta a gefe. Wala yuɗi ummuhu min husni musahabatihi shay'an. Mahaifiyarsa ba ta jin daɗin zamantakewa da shi, baya kyautata mata ko kaɗan. In ma zai bata, wa in a'daha a adaha al-fadala wal qalil, in ma zai bata abin da ya saura shi yake bata kuma kaɗan. In zai sai ma matar shi les ɗin 50,000, to ka je ka ga abin da zai sai ma mahaifiyar shi. Ai in ka sai mata na 50,000, mahaifiyanka na 100,000 za ka sai mata. Amma ba haka ba ne, bil aks, bil aks zai sai ma matar shi zanin 100,000, mahaifiyar shi zanin 5,000. Ai tsohuwa ce. Haka ne, zai iya kashe ma 'ya'yan shi miliyoyin kuɗi, amma mahaifiyar shi fa ko kaɗan. In za a bata ma abin da ya saura za a bata. Sai malamin nan da yake sharhin wannan aya ce, a haka za ya kunu raddul jamili wal ihsan? A dama haka ne sakan kama wanda ya kyautata maka, haka ake sakan kawa. Wali haza kana min a'zamil ismi, dan haka shi ma Allah sai ya sanya mafi girman zunubi shine saba ma iyaye. Duk inda Allah ya maganan bauta sai ya hada da yi ma iyaye biyayya, duk inda ya hana shirka sai ya hana saba ma iyaye. Ka duba ayoyin Qur'ani, in dai Allah ya umarni da tauhidi sai ya hada da yi ma iyaye biyayya, in ya hana shirka sai ya biyo shi da saba ma iyaye. Kenan ana nuna mana mafi girma bayan shirka yana daga cikin girman zunubi uququl walidaini, saba ma iyaye biyu. Yace kaifa ya uqqul insanu ummuhu wa hiya khairu man qaddama lahu ma'rufan wa ihsanan wa Ikrama. Ta yaya dan adam mai hankali mai tunani zai saba ma mahaifiyarsa bayan ita ta gabatar mishi da karamci da girmamawa da kyautatawa? To ta yaya shi kuma zai saba mata? Shi yasa ko da mahaifiyarka ba musulma bace ba a yadda ka saba mata ba, ko addinin ku daban-daban ne, bauta ne kawai ba za ku yi tare ba, kuma komai haƙƙinka yana kanka. Komun bambancin addini da kuke da shi, Allah bai yadda ka saba mata ba, wajibi ne ka kyautata mata. Insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu tabo kissa guda biyu a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kissoshi sanannu, da kissan Juraij da kissan Ashabul Gar, mutanen nan guda uku da suka je daji, hadari ya taso suka shiga cikin kogo, dutse ya rufe da su, da kuma kissan Juraij, wani mai bauta ne a cikin mutanen da suka gabata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarinsa a cikin hadisi ingantacce. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya ba mu ikon yi ma iyaye biyayya. Wato su iyaye ana musu biyayya ko suna raye ko ba sa raye.
Lokacin da ka mutu shine ka gama yi ma iyaye biyayya. Matukar kana raye to haƙƙin nan wa bil walidaini ihsana yana nan har sai kai ma lokacin da aka sanya maka a kabari. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, ka ce mi musu da'a in suna raye, na mun san yadda za mu yi musu da'a, in ba sa raye fa? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai musu addu'a, kai musu aikin alkhairi. Kenan haƙƙin iyaye baya sauka daga kanka sai lokacin da kai ma ka bar duniya. Wajibi kai musu addu'a. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon yi wa iyaye biyayya suna raye ko ba sa raye. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sauka mana da ni'imarsa da albarka. Allah Maɗaukakin sarki, muna ƙara roƙonka duk wani mai buƙata na alkhairi ka biya masa bukatunsa na alkhairi, wanda yake cikin kunci da wahala ka fitar da shi, wanda yake cikin jin daɗi da lola Allah ka ƙara masa, marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiyan Allah ya ƙara musu, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ji kansu ya musu rahama, mu kuma in ta mu ta zo Allah Maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا وسائر عباداتنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ina ga insha Allahu zuwa jibi 27 ga Ramadan ko jibi kenan, in Allah ya kai mu, ina ga za mu rufe tafsiri bi iznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.